Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, wancan a karatu da ya gabata ya yanke saboda matsalar network da muka ɗan fuskanta. To amma ina ganin yanzu ta daidaita. Za mu ɗora inda muka tsaya. Shine wannan tambaya ta biyar kenan ko? Tambaya ta biyar da muke wa Ɗahiru Usman Bauchi, cewa mun ga wasu ababen mamaki, abubuwan al'ajabi cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya. Kuma a faɗin Afirka ta Yamma babu wanda ya kamata mu fuskanta ya warware mana waɗannan matsaloli da muke neman a warware mana su, in dai ana maganar ɗariƙar Tijjaniya babu wanda ya kai Ɗahiru Usman Bauchi. Ko ba haka ba? Shi ne ya kamata mu fuskanta ya warware mana a waɗannan tambayoyi da muke da su, ya yi cikakkiyar amsa a kai, ya ba da amsa akan waɗannan tambayoyi. Tunda dai a Ɗahiru Usman Bauchi na yi magana kuma ya fito ya yi tsokaci akan magana ta shekarar da ta wuce, na yi magana Ɗahiru Bauchi ya ba da amsa daga ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, to kaga bai kamata kuma in tsaya ina tambayar wani wanda ba Ɗahiru Bauchi ba, wani ɗan ƙaramin almajiri ko wani kuci ku ba mu daga cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ya kamata in ci gaba da mu'amala ta da Ɗahiru Bauchi. Tunda dai Ɗahiru Bauchi ya riga ya karɓe ni tun shekarar da ta wuce da na yi magana, shi da kansa ya fito ya yi ta'aliki. To kun ga na wuce matakin duk wani ƙaramin yaro ko wani ƙaramin abin nan almajiri cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ina magana da babban shehin ɗariƙar Tijjaniya a Afirka ta Yamma, Ɗahiru Bauchi. Da haka ni tambayoyina yanzu gabaki ɗaya ina fuskantar da su zuwa ga Ɗahiru Bauchi ne kai tsaye. Shi ne wanda shi ne sa'a na, shi zan tambaya, shi zai ban amsa. Eh, shi ne daidai da ni. In na ce sa'a ba dole sai ya zama shekaru ɗaya ba, ko ba haka ba? Ba dole sai ya zama shekaru ɗaya ba. In dai a ilimi ne da tattaunawa da kuma a kawo hujja a kawo dalili, to gaskiya ni ban da sa'a idan ba Ɗahiru Bauchin ba cikin su waɗannan 'yan ɗariƙar Tijjaniya ɗin. Kuma jama'an suka duba suka yi adalci za su tabbatar da wannan maganar, cewa ba ni da sa'a cikin waɗannan 'yan Tijjaniya idan ba babban shehin nasu ba. To, tambayar da nake tafa da ita wacce na fara yi a wancan kaset ɗin da muka samu matsalar network ita ce, Malam Ɗahiru Bauchi, ga wata matsala muna tafa da ita, da Allah ko zaka iya warware mana ita? Zaka iya ba da amsa akan wannan? Zaka iya ba mu amsa akan wannan? Tambayar ita ce, a Shehu Ahmadu Tijjani a cikin littafin Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani na babban ɗalibinsa Ali Harazimi, Shehu Ahmadu Tijjani ya tabbatar da cewa idan muridi ya bi son zuciya yayi saɓan Allah, to za a kafirta shi ne kai tsaye a fitar da shi daga addinin musulunci. A Shehu Ahmadu Tijjani yake cewa walihadha umirati shuyukhu bi qam'il muridina wa zajrihim an mutaba'atil hawa fi aqalli qalil. Shehu Ahmadu Tijjani ya ce an umarci shehunnai su dinga jan kunnen muridansu, suna jan kunnensu, suna daka musu tsawa, suna hana su bin soye-soyen zukatansu, domin shi muridi idan ya kuskura ya bi son zuciyarsa yayi saɓan Allah, komai ƙanƙantar saɓan Allah to zai kafirta ne gaba ɗaya fita daga addinin musulunci. Don haka ya rufa wa kansa asiri, kada ya kuskura ya faɗa cikin saɓan Allah komai ƙanƙantar saɓan Allah. Yace li annal murida fi waqti mutaba'ati al-hawa kafirun billahi sarihan la talwihan. Yace domin shi muridi lokacin da ya bi son zuciyarsa yayi saɓan Allah to arne ne, ya kafirta. Malam Dahiru Bauchi, wannan ba ita ce aqidar khawarij ba? Alaysa hadha huwa mu'taqadul khawarij? Alaysa hadha huwa mu'taqadul khawarij? Wannan ba ita ce aqidar khawarijawa ba da ake labarinsu ake zancen su a tarihin musulunci? Ba aqidar su shine a fito a kafirta musulmi ba in dai ya afka cikin saban Allah?
Gashi Ahmadu Tijjani shi ma yana wannan aƙida ta khawarijanci, yana yin ta amma akan muridai. A daidai lokacin da zai ce kuma shehunnai ma haramun ne ai musu inkari idan aka ga suna saɓan Allah. Shi shehi yahrumul inkaru alaihi wa in khalafa shar'a. Shi shehi haramun ne ai masa inkari ko ya saba wa shari'ar musulunci. In kaga shehi yana sata, yana zina, yana iskanci, yana fasikanci, bai halatta kai masa inkari ba, haramun ne. Akwai wani sirri tsakanin shehi da Allah. Allah ya haramta muku giya, amma a sirrance Allah ya halatta wa shehi. Allah ya haramta muku fasikanci da iskanci, amma a asirce Allah ya halatta wa shehi fasikanci da iskanci. Da haka kada ku ga shehi yana fasikanci ko yana shan giya ko yana wani iskanci, ku ce za ku yi masa inkari. A'a. A daidai a shafin fa da aka ce muridi ya kafurta in yayi saɓan Allah, a wannan shafin ne kuma aka bawa shehi lasisin yayi abin da ya ga dama. Shi akwai wani sirri tsakaninsa da Allah. Allah ya halatta masa abin da ya haramta wa bayinsa. Ina fata muna fahimta, bari in gama jan bakin duka dan kada a ce na yi gaggawa. Yace li annal murida fi waqti mutaba'ati al-hawa kafirun billahi sari'an la talwihan. Shehu Ahmad Tijjani ya ce shi muridi idan yayi saban Allah, komai kankantar saban Allah, kafirun billahi, to ya kafircewa Allah, ya zama arni. Sarihan qarara kuma la talwihan, ba a kaikaice ba, a qarara kai tsaye kafiri ne. Likaunihi nasaba nafsahu ilahan. Yaya ne nasaba nafsahu ilahan? In tabi alhawa, in khalafa shari'a bi mutaba'ati alhawa. In dai ya bi son zuciya yayi wani saban Allah, to shikenan ya maida kansa Allah, ya maida kansa abin bauta. Wa asa amra Allah, kuma ya saba wa al'amarin Allah. Wa khalafahu, ya saba wa Allah, fa huwa ya'budu ghayra Allah ta'ala. Dan haka wani Allah yake bauta tunda dai yayi saban Allah. Kun taba jin wannan mazhaba ta khawarij naqiya haka, wannan da aqidar khawarij tatacciya, kun taba jinta kamar yadda kuka jita daga bakin wannan shehi? Yace fa huwa ya'budu ghayra Allah, dan haka wani Allah yake bauta alal haqiqati, bisa ga haƙiƙa wani Allah yake bauta. Laisa min Allah fi shay'in, bai da alaka da Allah. Wa in qala la ilaha illa Allah, ko ya ce la ilaha illa Allah fi hadha hal, a wannan hali na saban Allah, qala lahu lisanul hal, to sai harshen yanayi ya ce masa kadhabta bal anta mushrik, ƙarya kake, kai mushriki ne. To kun ji kafirta muridi akan aikata wani ɗan ƙaramin saban Allah. Muridi zai kafirta, zai fita daga addinin musulunci in ya aikata saban Allah, komai ƙanƙantar saban Allah. Muridi ya kafurta kuma za a yi waje da shi daga addinin musulunci. To amma ba a nan abin mamakin yake ba, inda abin mamakin yake sai ya ce wa amma al-i'tiradu bil qalbi aw bil lisani fa innahu sayfun sarimun yaqta'u al-habl bayna ash-shaykh wa muridihi. To yanzu an zo wajen shehi, shi kuma shehi da aka zo kansa sai aka ce wa muridi, a hirɗinka ka ce za ka yi wa shehi inkari, a hirɗinka ka ga shehi yana wani abu wanda ya saba wa shari'ar musulunci, sai ka ce wai za ka gaya wa shehi gaskiya, wai za ka ce wa shehi, ya shehi, abin da kake yi ɗin nan saɓan Allah ne, a hirɗinka. In ji Ahmadu Tijjani ya ce a hirɗinka ka ce za ka yi wa shehi inkari, fa innahu sayfun sarimun yaqta'u al-habl bayna ash-shaykh wa muridihi. Domin wannan inkarin wani takobi ne mai tsananin kaifi wanda zai datse alaka tsakanin shehi da muridinsa. A dole mana, ai dole wannan ya datse alaka, tunda shehi shi bai yadda ai masa inkari ba. Shehi ba za a ce masa Allah ya ce ko a ce masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba, tunda shi shehi ya wuce a ja masa aya ko a kawo hadisi a yi masa bayanin hukuncin aikin da yake aikatawa. Tunda dai shehi ya wuce wannan, kaga dole yi wa shehi inkari ya zama yanke alaka ne da shehi. Yace fala ya'tarid shay'an min umuri shaykh. Kada muridi ya kuskura ya ce zai yi wa shehi inkari cikin wani abu da shehin zai aikata. Duk abin da kaga shehi yana aikatawa, kada ka kuskura kai masa inkari. Yanzu cikin wannan littafi mai suna Tabaqatul Kubra, At-Tabaqatul Kubra na Abdul Wahhab Ash-Sha'rani, gashi nan, ba ni shi nan. Cikin wannan sauri zaka yi, gashi nan ƙasa. Yawwa, gashi nan mujalladin nan gashi, yawwa. At-Tabaqatul Kubra na Ash-Sha'rani. Akwai wani shehi mai suna Ali Wihesh. Ali Wihesh. Wannan shehi gaskiya yana da lamarinsa, akwai ɗan nauyi, to amma dai ya za a yi, sun riga sun rubuta. Kun ga ai dole a karanta. Ali Wuhesh ya yi wani lamari gaskiya wanda yake Wuhesh shi ma wahash. Ya yi wani abu wahash. To ina ji daga nan ma ake ce masa Ali Wuhesh ɗin. Ina ba da muna fahimta. A juz'i na 2 a shafi na 150 daidai. Juz'i na 2 a shafi na 150 daidai. Ina so in ba ku labarin, ina so in ƙulla alaƙa tsakanin wannan magana ta Shehu Tijjani da wannan maganar ta Abin Abdul Wahhab Sha'rani cikin Tabaqatul Kubra, Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar. Zan ƙulla alaƙa tsakanin wannan magana ta Shehu Tijjani da kuma abinda wato Ali abinda Abdul Wahhab Sha'rani ya rubuta anan. Za ku ga alaƙar da take tsakaninsu. Kuma wannan littafi na Tabaqatul Kubra, wannan littafi na At-Tabaqatul Kubra littafi ne wanda da shi ma aka buɗe Jawahirul Ma'ani din. Dan kada ka ce na ɗauko wani littafi wanda ba nasu ba, a'a. Shi kansa Ali Harazimi, wannan littafin na Abdul Wahhab Sha'rani shine Fatiha a cikin Jawahirul Ma'ani. Kun san yadda Fatiha take a cikin Alƙur'ani? Ba kana buɗe bango zaka ga Fatiha ba? To wannan kana buɗe bangon Jawahirul Ma'ani daga farko, to zaka ga maganar Abdul Wahhab Sha'rani ne, Abul Mawahib Abdul Wahhab Sha'rani, da ita aka buɗe Jawahirul Ma'ani din. Da haka wannan littafi na At-Tabaqatul Kubra littafi ne nagartacce, tabbatacce wajen 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Sun yarda da shi, sun gamsu da shi. To da haka dole mu kulla alaƙa tsakanin waɗannan littattafai na ɗariƙar Tijjaniya. Nan Shehu Tijjani yana cewa duk abin da zaka ga muridi yana yi na saɓan Allah, to kada ka kuskura kai masa inkari. Yace fa in lam yuwafiq ma indahu min zahiril ilm. Shi muridi koda ya ga shehinsa yana aikata wani aiki wanda ya ci karo da abin da ya sani a shari'ar musulunci, abin da muridi ya sani, misali muridi ya ga shehi yana saɓan Allah, yana zina ko yana sata ko yana shan giya, muridi yana da aya ko yana da hadisi da tace fasikanci da shan giya da sata haramun ne, to amma ya ja bakinsa ya shiru idan ya ga shehi yana yi, kada ya kuskure wa shehi inkari. Falyalam, muridi ya sani, anna hunaka daqa'iqa baina shaykh wa rabbih la yadriha at-tilmiz. Muridi ya sani cewa akwai alaka tsakanin Allah da shehi. Allah ya halatta wa shehi abin da ya haramta wa bayinsa. Wa shaykhu yajri ala min wali tilka ad-daqa'iq allati bainahu wa bain rabbih. Shi shehi yana gudana gwargwadon sirrin da yake tsakaninsa da Allah. Allah ya haramta wa mutane zina, amma a asirce Allah ya halatta wa shehi zina. Allah ya haramta wa mutane shan giya, amma a asirce Allah ya halatta wa shehi ya sha giya. Mutane ne gama garin mutane Allah ya haramta musu shan giya, amma a gefe Allah ya halatta wa shehunan ɗariƙa. Yace fa idza khalafa surata zahiri shar, idan kaga shehi ya saba wa zahirin shari'ar musulunci, falyalam, to muridi ya sani, annahu fi batinil amri yajli ala min wali shar' min haythu la yadrihi al khalq. A ɓoye wannan shehi yana aiki da shari'a ta inda mutane ba su sani ba. A ɓoye da shari'a yake aiki. Eh, shehin yana aiki da shari'a, ko da kai a ganinka kaga yana zina, kai kuma kana tunanin a zina haramun ne, ko Allah ya ce wala taqrabu zina, ko kaga yana shan giya, kai kuma kana da aya ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Kai kana da ayoyi, to shehin shi kuma akwai sirri tsakaninsa da Allah, a asirce Allah yakan halatta masa ko ya haramta masa. To ga wani misali nan, ga wani misali na Ali Wuhesh. Ga Ali Wuhesh dan a gane abin da yake gudana. Yace wali mai lamba ta 60, wa minhum Sayyidi Ali Wuhesh. Wannan Abdul Wahhab Sha'rani ne, Abul Mawahib, wanda aka dinga nakalto maganarsa a cikin Jawahirul Ma'ani dan su tabbatar cewa wannan littafin su ne. To amma bari ku ji abin da yake cikin littafin. Waliyan nambobi ne, waliyan ma da lambobinsu. Wannan waliyin Ali Wuhesh shine mai lamba ta 60. Yace wa minhum Sayyidi Ali Wuhesh. Daga cikin shehunnai akwai wani shehi mai suna Ali Wuhesh, shine mai lamba ta 60. Min majaziban Najjariya, sunan ɗariƙar su kenan Almajazib. Radiyallahu anhu, yace Allah ya ƙara masa yadda, babban shehi ne. To amma bari ku je radiyallahu anhu ɗin nan. Yace kana radiyallahu anhu min a'yanil majazib wa arbabil ahwal, wa kana ya'ti Misr wal mahalla wa ghayrahuma min al bilad, walau karamatun wa khawariq. Yace yana da karamomi masu ban al'ajabi. Yace kai, karamominsa suna da yawan gaske. Sai yazo yake cewa cikin karamominsa da ya lasafta anan, yace wa kana idza ra'a shaykha baladin aw ghayrahu yunziluhu min 'ala al-himara wa yaqulu lahu amsik ra'saha hatta af'ala fiha, fa in aba shaykhul balad fa in aba shaykhul balad fa in aba shaykhul balad tastamirru fil ardi wa la yastati'u yamshi khatwa. Yace daga cikin karamomin shi wannan shehin, kana idza ra'a shaykha baladin aw ghayrahu, idan yaga wani mai unguwa ko dagaci, idan yaga wani mai unguwa ko dagaci akan jaki ko jaka, yunzilu min alal himara, idan yaga wani mai unguwa ko dagaci akan jaka, farko shehin zai fara lura ya gani jaka ce ko jaki, zai fara lura ya kalla a kaikaice. In ya gane cewa jaka ce wannan mai unguwa din yake haye da ita, ya ƙulu lahu, sai ya ce sakko, yunzilu, ya ce sakko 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 sakko. To me ya faru? Za a sako da mai unguwa daga kan jakarsa. Ya ƙulu lahu, sai ya ce masa amsik ra'saha, riƙe min kanta, hatta af'ala fiha, dan in tara da ita. Fa in aba shaykhul balad, idan mai unguwar yayi gardama yace shi ba za a yi zina da jakarsa ba, yace tastamirru fil ardi, yace la tastati'u an tastamirra fil ardi, la yastati'u an yamshi khatwa. To shikenan da shi da jakar ba za su iya takawa su je ko ina ba. Daga cikin karamomin shehin, idan ya ganka akan jaka zai ce sauko sauko sauko, zai sauke ka daga kan jakar, sai ya ce dawo riƙe mun kanta, zan tara da ita jakar. Idan mutum ya gardama ya ce gaskiya shi ba za a yi masa zina da jakarsa ba, to idan ka ce kai baka yadda ba, to da kai da jakar duk ba za ku iya yin ko taku ɗaya daga wurin ba. Idan kuna son zaman lafiya shine kawai ka danka masa jakan nan ya ci maka mutuncinta, sai dai kawai ka ci gaba da in kai gaba ka tabbatar cewa kai jakarka ba zawara ce. Amma dai kaga ka abin da ya faru akan idanka, ko ba haka ba? Ga abin da shehi yayi wa jakarka akan idanka, ya ci mutuncinta. In budurwa ce to daga ranar ka san bazawara ce. Amma in ka ki yadda to ba za ku iya takawa ko taku ɗaya ba kai da wannan jakar taka. Ga fa littafin, wallahi ƴan uwa, wallahi allazi la ilaha ghairuhu, da ba dan an rubuta wannan maganar a sunan karamomin shehunnai ba, wallahi allazi la ilaha ghairuhu ba zan iya ɗauko an karanta ba. Ku kun san mu yan uwa musulmi ba ma irin waɗannan maganganu, har muna wa ma malamai abin nan ƴan saroriyan nan inkarin maganganu na fasikanci haka a abin nan a social media. To amma maganar gata nan an riga an rubuta, an wallafa littafi guda An sa wai cikin karamomin shehin in ka zo wucewa da jaka zai sauke ka daga kan jakar, sai ya yi zina da jakar. In ba haka ba, ba za ka iya taku ɗaya ba kai da jakar, duk ba inda za ku iya zuwa. In ka ce ba za a yi zina da jakar ka ba, to a nan ba za ku iya takawa ko ina ba kai da jakar. Ina ba da muna fahimta yan uwa musulmi. Wannan littafin fa, wannan littafin Tabaqatul Kubra ɗin nan, gashi fa sun cika Jawahirul Ma'ani fa da nakalto maganganun Abdul Wahhab Sha'rani, dan kada su ce mana ba su da alaka da littafin. To wannan maganar ce Shehu Tijjani yake tabbatarwa a nan. To shine Shehu Tijjani yake cewa a hirɗin muridi ya ce zai yi wa shehi inkari. Kaga ai dole a faɗi wannan magana. In dai shehi har yana sawa a tsayar masa da jaka ya ce a riƙe kanta, ko ba haka ba, in dai jaka ma bata kuɓuta ba, to kaga duk wanda ya yadda matarsa ta je ganin shehi, kaga wannan ganganci kawai yayi. Duk wanda ya bawa matarsa dama wai ta je wajen wani shehi, wani shehi ne za ta je ko za ta gaishe shi ko kuma wane ne, yana da ko zai mata addu'a ko zai yi wane ne, ko ba ta da lafiya za ta je wajen wani shehi, ko zai mata ruqiya ne, ko zai mata addu'a ya ne, ko zai mata tofi. In kai wannan gangancin aka zo aka sha da kai, to ba kaga ba ruwanmu. Mu dai alhamdulillah mun zo mun faɗakar da kai, mun nuna maka ma yanda suka rubuta cewa jaka ma ba ta kuɓuta, jaka ma ba ta kuɓuta daga hannun shehunansu. To kaga in ka zo ka aika matarka ta je garin ai mata tofi, zaka zo a haifa ma ɗa kaga yana kama da shehi, ko ba haka ba? Kaga kunnuwansa irin na shehi. Kaga kai ka ja, ko ba haka ba? Kai ka ja ka aika matarka garin ai mata tofi, ta je aka tofe ta gaba ɗaya, ko ba haka ba? Magana gaskiya ce ƴan uwa musulmi, magana gaskiya ce, wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Kai ganganci ka ce wa matarka ta je gaida wani shehin ɗariƙar Tijjaniya ko ɗariƙar Ƙadiriyya, ka zo ɗanka ya kama da shehi, kada kai kuka da kowa, kai kuka da kanka. Dan mun riga mun faɗakar da al'umma kuma mun gaya muku, jaka ma shehi bai bari ta wuce ba. Jaka za ta wuce a sa a sauke mutumin da yake kai, shehi sai ya gama amfani da jakar sannan ai gaba da ita. In shehi bai yi amfani da ita ma cikin karamomin shehin, jakar ba za ta iya yin gaba ba. Inda jakar da mai jakar suna son su ƙarasa gida, to sai ya sallama wa shehi jakar nan yayi abin da zai yi da ita. To kaga wannan maganar ƴan uwa magana ce mai nauyi, amma dole ne mu gaya wa mutane. Dole ne a faɗi gaskiya, dole ne a gaya wa al'umma, saboda mutane su katange matansu. Kada ka kuskura ka je ka saki matarka wai ta tafi wajen shehi ai mata tofi. Za ka zo kai nadama akan wannan tofin. Ina fata muna fahimta. To wannan aqidar da shi abin nan Shehu Tijjani yake tabbatar da ita. Yace fa idza khalafa surata zahiri shar, idan kaga a zahiri shehin ya saba wa shari'a, ya ce falyalam annahu fi batinil amri yajri ala min wali shar'i min haythu la yadrihi al khalq. Ko kaga shehin nan a zahiri yayi abin da zaka iya cewa iskanci ne ko yayi abin nan, a'a, a batini yana kan shari'a, domin akwai sirri tsakaninsa da Allah. To Dahiru Bauchi, zaka iya ba mu amsar wannan, ka ba mu amsar wannan da yake sauke mutane daga kan jaka din, wannan shehi mai jaka Ali Wuhesh na cikin Tabaqatul Kubra, zaka iya mana ta'aliki akan sa ko ka ba mu wato amsar ina za a sa shi wannan shehi mai jakar? A karatu ne, mu fa laifinmu shine karantawar da muka yi. Wallahi laifinmu kenan shine mun sa kuɗi mun je mun siyo littattafan nan nasu. Kuma ni littafin ma saboda wani abu ni nuska biyu ce da ni wannan littafin. At-Tabaqatul Kubra ɗin nan ni nuska biyu ne ma da ni. Kun ga wannan ɗaya kenan. Ina da wata nuskar, dubo min ita yanzu ɗin nan in nuna wa al'umma. Tabaqatul Kubra za a gan shi. Ina da wata nuskar ta Tabaqatul Kubra, nuska biyu ce da ni, dan in karanta maka wannan bugun, in karanta ma ɗaya bugun. Duk akwai jakan nan, akwai kuma shehi mai jaka duk a ciki. Ina ba da kun fahimce ni, dan ka gane cewa ba wai kuskure akai ba. In ba haka ba ai sai ka ce wallahi wannan khata'un matba'iyyun, ko ba haka ba? Ko ba haka ba sai ka ce haza khata matba'i.
Ka ce wannan kuskure ne na bugawa. To ba a wajen bugawa aka kuskure aka rubuta jaka da mai jaka ba. Haka Abdul Wahhab Sha'rani ya rubuta, haka su Shehu Tijjani suke da aƙida cewa shehi zai iya aikata abin da ya ga dama, shehi zai iya kaza da kaza da kaza, irin waɗannan maganganu masu nauyi. Dole mutanen nan suka abin nan ɗinmu. Da haka mu yanzu abin da muke magana, Ɗahiru Bauchi kawai muke tambaya. Malam Ɗahiru Bauchi, kai muke tambaya, zaka iya ba mu amsa akan cewa shi muridi in yayi saɓan Allah ya kafurta, shi kuma shehi duk abin da zai aikata, duk iskancin da zai yi, koda zai sauke mutum daga kan jaka, abin nan ɗin jakar, shi wannan ma haramun ne ai masa inkari? Ɗahiru Bauchi, zaka iya ba mu amsa akan wannan? Zaka iya ba mu amsa akan wannan? Wannan shine bayan da kuka iya da mu fa, wallahi bayan da kuka iya da mu, abu ɗaya za ku yi maganin mu, shine ku fito ku barranta daga ɗariƙar Tijjaniya ku fita. Amma duk wanda ya jingina kansa zuwa ga ɗariƙar Tijjaniyan nan, wallahi ya jingina wa kansa bala'in da ba zai iya kuɓuta ba daga hannunmu. Ka jefa kanka cikin bala'i. Ɗariƙar Tijjaniya, iskanci da shirka da kafirci. Shi har wai mutum ma ya iya fitowa social media ma wai ya ce wai shi ɗan ɗariƙa ne. Ga wannan kashi da wannan iskanci a gindinku, shehunnanku suna hawa jaka, ana tsayar musu da jaka su tara da jaka, jaka ma bata kuɓuta ba daga hannunsu, daga sharrunsu jaka ma bata kuɓuta ba. Wannan shine magana. In kuna neman kuɓuta to shine kawai ku tuba ku fita daga ɗariƙar Tijjaniyan nan, shine zaman lafiyanku. Amma ba haka ba, ƴan uwa, ƴan Tijjaniya sun shiga uku, wallahi kun shiga uku. Za mu ci gaba da yawa al'umma bayanin cewa wannan ɗariƙa ta ku ba ta da alaƙa da addinin musulunci. Kafirci ne da iskanci da shirka, babu abin da babu a cikinta. To Shehu Ɗahiru Bauchi, wannan ita ce tambaya ta shida. Wannan tambayar da na gaya ma ita ce ta nawa? Ba ita ce ta shida ba? A ta biyar ce. To ga ta shida. Ga tambaya ta shida, Ɗahiru Bauchi. Shine wai hunaka qatilun la tuqbal taubatuhu wa in taba? Wai akwai wanda in yayi kisan kai to ko ya tuba Allah ba zai karɓi tubansa ba? Ɗahiru Bauchi, ga tambaya ta shida. Tambaya ta shida shine, Ɗahiru Bauchi, zaka gaya mana dalilin cewa akwai wanda wai yayi kisa kuma in ya zo ya tuba zuwa ga Allah wai Allah ba zai gafarta masa ba ko ya tuba? Qatilul la yaghfiru Allahu lahu wa in taba, inji Shehu Tijjani. Wai akwai wanda in yayi kisa ko ya dawo ya tuba ga Allah, Allah ba zai karɓi tubansa ba. To mu kuma ba haka Allah ya ce mana ba cikin Alkur'ani, kuma wannan ba ita ce aqida ta Ahlus sunna ba. Mu Allah subhanahu wataala ya ce mana qul lil ladina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salafa. Mu Allah ta'ala ya ce kai ko arna a gaya musu, ai musu albishir, in suka tuba a yau daga kafirci to a ranar Allah zai gafarta musu. Suna furta kalmar shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kamalla al-islamu yajubbu ma qablahu. Musulunci yana rushe duk abin da ya gabace shi na shirka da kafirci da saban Allah. Kuma at-taubatu at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Duk wanda ya tuba daga wani zunubi to kamar ma bai taɓa yin wannan zunubin ba. Ina fatan muna fahimta yan uwa musulmi. Da haka babu wani zunubi a faɗin duniya da zaka tuba a ce maka ko ka tuba Allah ba zai gafarta ma ba, babu shi. Wannan khawarijanci ne Ɗahiru Bauchi. Wannan magana ta Ahmadu Tijjani na Maroko khawarijanci ne. Kowa ya faɗi wannan magana aƙida ce ta khawarij. To Ahmadu na Maroko, Ahmadu Tijjani, Shehu Ahmadu Tijjani na Maroko yana cewa akwai qatilul la tuqbalu taubatuhu wa in taba. Wai akwai wanda in yayi kisan kai wai Allah ba zai karɓi tubansa ba ko ya tuba. To kada Ɗahiru Bauchi ka kawo mana aya cikin suratul Nisa, dan na san jahilcin ka zai iya sa ka jawo wannan aya. Ka ce ai Allah ya ce wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan Fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu jahannama wa sa'at masira. Na san zaka iya jawo wannan ayar saboda jahilcinka, kai ƙoƙarin karfafar maganar Ahmadu Tijjani cewa wai duk wanda yayi saban Allah wai arne, duk wanda yayi kisa, a'a, akwai wanda yayi kisa kuma ko ya tuba Allah ba zai gafarta masa ba. Ayar ba haka ta nuna ba. Wannan ayar, Ɗahiru Bauchi, ka duba tafsiran duniya gaba ɗaya. Malaman tafsiri gaba ɗaya suka ce ayar tana magana kan wanda ya mutu bai tuba ba. Tana magana kan wanda ya mutu bai tuba ba. Sannan khalidan fiha ɗin nan tana maganar wanda yake ba musulmi ba dama can. Amma idan musulmi ne ya kashe ɗan uwansa musulmi, to la ya khuludu fin nari. Fal khuludu fin nari liman qatala al mu'min, ay liman kana kafiran. Al kafiru alladhi qatala al mu'min fa huwa mutawa'adun bil khulud fin nar. Amma al mu'minu alladhi qatala akhahu al mu'min fa innahu mutawa'adun bin nar duna al khulud. Wal khulud fi haqqi al mu'min alladhi qatala akhahu al mu'min ma'nah tulul mukth. Na san dai ba larabci kake ji ba, Ɗahiru Bauchi, to amma lokacin dole sai in yi ƙoƙarin ɗan yi ma wasu bayanan da larabci daga bayan fassara maka. Ina ba ka fahimce ni. Shi mumini in ya kashe mumini bai kafirta ba. Bai kafirta ba. Kisan mumini ba kafirci ba ne. Kuma in ya tuba Allah zai karɓi tubansa. Ka gane? Ɗahiru Bauchi, wannan ita ce aƙidar musulunci, ita ce aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita ya karantar da al'umma. Da haka a matsayinka na sa'a na Ɗahiru Bauchi a ɗariƙar Tijjaniya, ina ƙalubalantarka ka fito kai mun bayani. Amma bari in ja ma baƙin ka ji inda shi Ahmadu Tijjani ya tafka wannan ta'asa a juz'i na 1 a shafi na 229. Ka ji inda Ahmadu Tijjani ya tafka wannan ta'asa yake cewa wai akwai wanda in yayi kisa to Allah ba zai gafarta masa ba har abada. Babu wannan magana, Ɗahiru Bauchi. Babu wannan magana ko kaɗan, ƙarya ce, aƙida ce ta Khawarijawa, ba aƙida ce ta Ahlus Sunna ba. A shafi na 229 Ahmadu Tijjani yake cewa cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce minhum ta'ifatun la tuqbalu lahum tauba. Yake cewa a kafin nan yake cewa fala yazhar lil amma wa huwa anna al qa'ilina mukhtalifuna inda Allah ta'ala laysa ala qanunin wahid. Yace fa huwa anna al qatilina wa huwa anna al qatilina mukhtalifuna inda Allah ta'ala laysu ala qanunin wahid. Shehu Tijjani ya ce masu kisan kai hukuncinsu daban-daban ne, ba ɗaya suke ba gaba ɗaya a wajen Allah. To mu je yaya hukuncin nasu yake. Yace minhum ta'ifatun la tuqbalu lahum taubatun wa in tabu la yartafi'ul wa'idu anhum biwajhin min alwujuh. Shehu Tijjani ya ce wai akwai wanda yayi kisa, wanda in yayi wannan kisa har abada ko ya tuba wannan wa'idi na kisa ba Allah ba zai ɗauke masa ba. Allah ba zai ɗauke masa wa'idi na kisa ba ko ya tuba ga Allah. Mun ce ƙarya ne. Ƙarya ne. Allah ya ce qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahu. Kafirci ma Allah ya ce yana gafartawa. Kuma Allah ta'ala ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya tas. Babu saɓan Allah da zaka yi a ce maka wai Allah ba zai gafarta maka ba ko ka tuba. Wannan sai dai a addinin ɗariƙar Tijjaniya, amma a addinin Musulunci babu saɓan da Allah baya gafarta wanda ya aikata shi. Ina fata muna fahimta yawa musulmi. To Ɗahiru Bauchi, kada ka rikice, kada tambayoyin nawa su yi ma yawa. Zan tsaya iya nan dan in dinga maka abin daki daki. Na san abin nan gigin tsufa da sauransu.
Kada tambayoyin su ma yawa, za mu tsaya nan tambaya ta shida. Gobe zan tashi akan tambaya ta bakwai insha Allahu azza wajal. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Kafin mu rufe, za mu ba da damar tambayoyi da tsokaci ga 'yan uwa da suke biye da mu akan lambar wayar da muka saba sauraron kiraye-kirayen 'yan uwa da ita. Ita ce wannan lamba 090 61 38 1643. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗan ɗaga wayoyi waɗanda ba na jin za su taka kara bare su karya, ba za su yawa ba insha Allahu azza wajal, saboda na ga 11 ta yi. Za mu dakata haka, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Daga yanzu zuwa kowane lokaci in akwai mai tambaya ko mai tsokaci zai iya kira kai tsaye. To wannan shine. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A network. To malam, ka sake kira, ba ma jinka. Ba ma jinka gaba ɗaya, ka sake kira. To ƴan uwa, ina ga nan za mu dakata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.